أزواجه وذريته وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A wannan zama da kuka gani yana da alaƙa ne kai tsaye da abubuwan da suke faruwa a arewacin Najeriya. Lallai zukata suna cike da baƙin ciki da ɓacin rai ta kowane fanni idan muka kalli ababen da suke faruwa a arewacin Najeriya. Amma ɓacin rai da muke ciki da tashin hankali kada ya sa mu mu fita daga hayyacinmu. Wannan ne ya sa na yi wannan zama don na ja hankalinmu akan wani harsashe ko kuma tunani da nake da shi. Idan muka kalli abin da yake faruwa a arewacin Najeriya a tsukin nan, za ka fuskanci kamar ana so a yi frustrating ɗinmu ne, a yi invoking, a yi provoking ɗinmu, a haifar da fitina da yamutsi a arewacin Najeriya ɗin, a samu a cimma wata manufa. Misali, idan ka bibici abin da ya faru a Jos, tun daga wannan maganar Alex Bavir ɗin nan ɗan America, da yanda ya ringa taza ƙoƙarin kunna wuta da cin mutuncin musulmi a Jos, da kuma waɗansu mutane da suka zo suka kawo hari ba a san ko su waye ba. Kuma shi wannan Alex ɗin ya zo ya yi wuƙa uwa ya yi makarɓiya cewa musulmi ne, aka riƙa zuga arna na ƙasar nan na Jos su afkawa musulmi. Ya kamata mu tambayi kanmu, su wa'annan mutanen na Jos daga ina, kuma meye manufarsu na kawo wannan harin? Kuma da suka kawo harin, ya aka yi suka ɓace ɓat? Kuma shi Alex ya zo zai amfani da wannan ya yi igniting ɗin chaos and crisis a Jos. Allah bai ba shi nasara ba. Duk abin da ya faru a Jos ba haka suka so ya ƙare ba. So suka yi abin ya fi yanda yake yanzu ƙazantuwa da tashin hankali da abu bai faru ba. To yanzu kuma kawai sai shi kuma wani ana cewa daga Gombe ne, wasu na cewa ɗan Gombe ne, cewa kawai ya zo ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Me muka yi masa? Me Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa? Me alaƙarsa da Annabi sallallahu alaihi wasallam? Hasali mu musulmi ma in muna so mu zagi Kirista sai mu rasa me za mu zaga. Saboda in mun ce za mu zagi Annabi Isa, mu a musulunci in ka zagi Annabi Isa ka yi ridda, wanda ya ridda kuma hukuncin kisa ne a kansa, yanda wanda ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam hukuncin kisa ne a kansa. In muka ce za mu zagi, ya sunansa, Nana Maryamu, wanda ya zagi Nana Maryamu shi ma ya yi ridda, saboda ya yi fito na fito da sha'ira daga cikin sha'air na musulunci. Idan muka ce za mu zagi Attaura ko Injila, sai mu rasa mu me za mu zaga. To ta ya za a yi ma mu mu zage su? Ballantana har su ga cewa su ma mun zagi wani abu mai girma a addininsu, su ma bari su samo abu mai girma a addinin mu su zage mu. Me muka yi musu? Babu abin da muka yi musu. Kuma ba yau suka fara ba. Nan haka Deborah, haka kawai daga magana chatting da ita da 'yan ajinsu a WhatsApp, kawai ta ƙudunduma Annabi sallallahu alaihi wasallama zagi. Nan aka taɓa samun wata ita ma a Kano, haka kawai ita ma ta zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sun saba suna irin wa'annan abubuwan. To wannan na wannan tsukin ya kamata mu lura. Saboda idan ka kalli irin su Deborah, irin su ita waccan ta Kano da waɗanda suke yi a baya, za ga wasu mutane ne gama gari. Amma shi kuma wannan wai fasto ne, wai an ce fasto ne ya zo yake zagin Annabi sallallahu alaihi wasallam. A daidai lokacin da kuma aka kai hari ga kasuwa da take tsakanin Borno da Yobe. Wasu suna yaɗa cewa Kimanin mutum 50, amma wata kafar yaɗa labaran tana cewa bai mutanen da aka kashe ba su gaza mutum 200 ba. Yanzu in ka kalli wannan, mun daɗe muna ta kira akan harkar tsaro, a yaƙi 'yan ta'addan nan, a daƙile abin tsaron nan, duk an ƙi. Kawai sai aka zo sai aka sami innocent mutane, kawai aka kai musu hari, aka karkashe har mutum 200. Me wannan zai nuna mana? Ashe ana da abin da za a kai wa 'yan ta'adda hari a karkashe su. Su ne ba za a kashe ba, mu za a kashe. Kaga wannan sai ya hargitsa mu a daidai lokacin da ga kuma wani can an sa shi yana zagin Annabi sallallahu alaihi wasallam, nan ma sai ta ɓalle, can sai ya ɓalle, sai mu hargitsa, sai mu ce wataƙila za mu afka wa jami'an tsaro ko za mu afka wa abubuwa na gwamnati ko jami'an gwamnati, can kuma mu ce za mu afka wa Kiristoci. Shikenan sai a haɗa arewan, a cakuɗa ta, a dama ta, sai a karkashe na kashewa, a bar wanda Allah ya kiyaye. To abin da nake cewa a nan wajen, mu nutsu. Ba cewa ne fa mu ƙyale wannan mutumin ba, amma mu nutsu, mu nutsu, mu yi abubuwa strategically cikin nutsuwa. Kar mu yadda a fusata mu, a hargitsa mu, a yi amfani da mu wajen cutar da mu. Wannan kenan. Abu na biyu, na ga wasu 'yan uwa ɗaliban ilimi, wani ma kuma hamma da wa'anda sun kai girmansu ya kai a ce malamai ne, suna rubutu kai tsaye a shafinsu ko maganganu. Wai mu yaushe za mu zama masu tsari ne? Yaushe za mu zama masu hangen nesa ne? Yanzu wannan mutumin, ta ya za a yi wa'anda suke conspicuous mutane, wa'anda nan da nan za a gane su ko a gane account ɗinsu, a yi tracing ɗinsu, a kama su, su ringa yin irin wa'annan maganganun? Don me ba za mu yi aiki ta ƙarƙashin ƙasa ba? Don me ba za a wayi gari a tarar da mutumin nan ya yi bacci ba? Don me wasu a cikinmu za su ringa yin maganganun da da za a wayi gari a same shi ya yi bacci za a iya cewa za a kama su? To ya kamata ɗaliban ilimi da malamai da important persons a cikinmu su ringa gane irin wa'annan abubuwan, mu ringa yin abu da wayewa strategically. Haka za ga irin wa'annan abubuwan wani lokacin ya faru, an buɗe waya ana yin bidiyo, sai ga suna ɗauka har fuskokin mutanen wajen. ‘Yan uwanka kana haska su a bidiyo, ka ba da damar a bi su a kakkamo su. Su kuwa wa'ancan za ga idan suka yi ɓarnarsu suka zo suna yin bidiyo, za ga sauke kyamara suke, ba yanda za a yi kaga sun ɗauki fuskar wani. Mu ne mahaukata, sai a cutar da mu, a yi mana rashin mutunci, kuma mu kuma sai mu zo mu kwaɓa shirman da a ƙarshe kuma dai mu za mu ƙara zama second victim. At the first step mu aka cutar, second step ma kuma mu ne za mu zama victim saboda rashin tsarinmu da shirme. Gaskiya ya kamata mu ringa yin abubuwa da hankali, mu ringa tsari ta ƙarƙashin ƙasa. Akwai wa'anda suke gama garin mutane no normal ne a cikinmu, su su yi aikin irin yaɗa waɗannan abubuwa a gane shi, a san yanda za a cin masa, amma dai ba dai wa'anda suke fitattu a cikinmu ba. Ya kamata mu ringa yin tsari, mu nutsu, mu nutsu. Abu na uku, wannan yana nuna mana tsantsar ƙiyayyar arna a gare mu, wanda dama Allah ya gaya mana. Allah ya gaya mana: wa idza laqul ladhina amanu qalu amanna wa idza khalaw addu alaykum al-anamila min al-ghayz qul mutu bi ghayzikum. Allah ya ce: ha antum ula'i tuhibbunahum wa la yuhibbunakum wa tu'minuna bil kitabi kullihi wa idza laqukum qalu amanna wa idza khalaw addu alaykum al-anamila min al-ghayz qul mutu bi ghayzikum. Allah ya ce, ya ku wa'anda kuke son su, su ba sa son ku, idan kuka gamu da su sai su nuna muku suna tare da ku, Amma idan kuka juya baya, addu alaikumul anamila, sai su ciza muku yatsa, suna fata da burin lokacin da za su samu dama a kanku su cutar da ku ko su zubar da jininku, kamar yadda muke gani a Palestine, kamar yadda muke gani a Isra'ila da Amerika suna ta yi wa ƙasashen musulmi, ko su ci mutuncin addininku, ko su lalata dukiyoyinku, kamar yadda muke gani arnan ƙasar nan suna yi mana. Allah ya ce qul mutu bi ghaizikum, ku gaya musu su mutu da baƙin cikinsu. Amma fa za mu gaya musu su mutu da baƙin cikinsu ne mun dawo mun yi riko da addinin. Dan Allah ba zai taimake mu ba in ba mu riko da addinin mu ba. Allah maɗaukakin sarki ya ce ya ayyuhal ladhina amanu la tattakhizu bitanatan min dunikum la ya'lunakum khabalan waddu ma anittum qad badatil baghdha'u min afwahihim. Sai Allah ya ce wa ma tukhfi suduruhum akbar. Allah ya ce kada ku riƙi wa'anda ba ku ba arna, su ne masoya majibinta lamari aminanku, in ji Allah. Ice kada ku yi haka, maƙiyanku ne. Allah ya ce ƙiyayyarku ta bayyana a bakinsu. Yanzu wannan wace irin baƙar ƙiyayya ce haka kawai muna zaman zaman mu ka zo kana zagin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya mami da muka yi mami. To sai Allah ya ce wa ma tukhfi suduruhum akbar. Abu wannan zagin da kuka ji kaɗan ne, ƙiyayyarku da ƙiyayyar annabinku da addininku da zukatansu suka binne ya fi wannan abin da kuka ji da baki, ya fi wannan abin da kuka ji da baki. Allah ya ce walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Allah ya ce kaga da Yahudawa, kaga da Nasarawa, ba za ka taɓa birge su ba har abada. Neman tuntuɓanka suke, neman gaba suke yi da za su cutar da kai, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Shi sa Allah maɗaukakin sarki ice la tattakhizul Yahuda wan nasara awliya'a ba'duhum awliya'u ba'd. Kada ku riƙi Yahudu da Nasara su ne masoyanku, majibinta lamarinku, sashin su fa majibinta lamarin sashi ne. Ka kalli yanda saboda matsiyata ne yanda suka haɗa kai da Amerika da Isra'ila a wajen fa, ya sunanta, a wajen fa Isra'ila fa Annabi Isa fa ɗan zina ne fa. A wajen Amerika Kiristoci kuma fa Annabi Isa ɗan Allah ne. Wai wanda yake cewa Allahn ka ɗan zina, wai kuma da shi za ka haɗa kuma kai, wai ka yaƙi wanda yake cewa Allah, wanda yake cewa wanda kake cewa Allah ya yadda dai ba Allah ba ne, amma annabi ne manzo, dole a so shi, a girmama shi, dole a yi imani da shi. Ƙarshen ɓata kenan, mutanen nan matsiyata ne. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan da bai koya mana ƙiyayyarsu ba, kai sai da ya zamana duk abin da muka yi tarayya da shi da su ma sai Annabi ya yi ƙoƙarin mu saɓa musu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku ajiye gemu, ku datse gashin baki, khalaful Yahuda, ku ya saɓa wa mushrikai, khalaful mushrikina, ku saɓa wa mushrikai. Amma tsakaninmu da Allah kan miyar kan yaudar kanmu, aqidan mu ta alwala wal bara, fito na fito da ƙiyayyenmu da barrantanmu da mushrikai Yahudu da Nasara, sai inda shari'a ta ba mu dama mi alaƙa da su, haka muke. Ko mun yi sako-sako mun lalace. Muna ganin idan rayuwa za mu in ilimi ne, muna ganin iliminsu na boko shine ilimi. Idan shiga za mu, muna ganin shigarsu ita ce sutura. Idan magana za mu, muna ganin yarensu shine wayewa. Idan abinci za mu ci, muna ganin irin abincinsu da salon da suke cin abinci shine abinci. Muna ganin rayuwarsu ita ce rayuwa, rayuwarmu ba rayuwa ba ce ba. Salon yanda za mu shugabanci kanmu, mu mulki kanmu, muna ganin yanda arna suka zo mana da shi dimokuraɗiyya, muna ganin shi ne shugabanci na gari, shi ne adalci, shi ne wanda za a samu ci gaba a ciki. Haka muke rayuwa.
Muna ganin demokuraɗiyya ita ce mafita. Muna ganin wanda ma ice shi bai yarda demokuraɗiyya ba, shi addinin Musulunci zai yi, shi Annabi zai bi, shi kaza ne, muna ganin sa shine wanda bai waye ba. Muna ganin cima wannan cima ba ci baya ne shi. Muna ganin wannan irin su ne masu hana kawo ci gaba. Haka muke rayuwa, haka muke rayuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana kuma dama muka yi watsi da koyarwar addininmu, to Allah zai ɗora mana maƙiyanmu a kanmu su fi ƙarfinmu, babu yanda za mu yi da su, muna ji muna gani, saboda kawai mun tozartar da addininmu, mun sa son duniya a cikin ranmu, mun sa kwaɗayi da tsoron mutuwa a cikin rayuwarmu. Yanzu ka tambaye mu, kusan gaba ɗayanmu za a ga cewa a shugabanninmu so suke wai mu zama irin Amerika da Ingila. Kowa ma za a ga wai irin su muke so mu zama. Babu wanda zai ce ma so nake yi mu zama irin sahabban Manzon Allah, nake mu zama irin tabi'ai, nake mu zama irin kaza. A su muka sa su ne madubin kallon mu. To kaga kenan mu ma akan kanmu akwai gyara, dangane da addinin mu akwai gyara. Saboda haka mu nutsu, kar a cutar da mu kuma a yi amfani da mu a sake cutar da mu. Allah ya tsine wa wannan mutumi da ya zagi Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya tsine wa duk wanda ya ji daɗin wannan mutumi ya zagi Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka taƙaita kwanakin rayuwarsa matuƙar taƙaitawa, ya Allah. Allah ka karya kafirci da kafirai. Allah ka lalata kaidinsu. Allah ka mayar musu da kaidinsu kansu. Allah, musulmin cikinmu wa'anda ake amfani da su suna cewa su musulmi ne, ana cutar da wannan addini da ma'abota wannan addini. Allah ka shiryar da su. Allah, in ba za su shirye ba, Allah ka haɗe su ka darkake su baki ɗayansu. Allah ka nuna mana ƙarshen su. Tsinannu, matsiyata, maciya amana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.